Assalamu alaikum masu sauraronmu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Wata Fitsara na marubuciya Fadila Lamido, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. Wayarsa ce ta yi ƙara, cikin sauri ya ɗauka yana faɗin, "Ranka ya daɗe." Katsewa aka yi daga can ɓangaren, zuwa can ya ce, "Allah ya huci zuciyarka, gani tun ɗazun a ƙofar gidan, amma wai an ce ta tafi gaida kakanninta." Shiru ya yi, zuwa can ya ce, "Hajiya ce ga ta matsaye." Wayar ya ciro daga kunnensa ya miƙa mata. Kallon wayar ta yi sosai sannan ta ce, "Ba zan amsa ba, idan ‘yarsa ce dai ya kwantar da hankalin shi, ba za a cinye ta ba." Juyawa ta yi ta shige gida tare da share guntun hawaye, cikin ranta take faɗin, "Da wannan zuwan na Samha, ai gara babu. Ban ji ɗuminta ba, ban yi magana da ita ba, wannan wani irin masifa ce. A ce kai da ɗanka." Zaman kusan awa ɗaya suka yi da Inna suna jira, babu alamar su. Daga can ta ji jirar mota, miƙewa ta yi ta yi waje tana baza ido. Fitowa ya yi a fusace ya nufo ta, tsaye ta yi gabanta na tsananta faɗuwa. Dab da ita ya tsaya, rabon da ya sa ta a ido shekara 6, tun daga ranar da ya bata takarda. Gani ya duk ta koma masa yarinya sosai. Gabanta ya tsaya idonsa jawur ya ce, "Ina ‘yata?" "Ba na wasa da ke Khadija. Ba na haɗa Ummi da kowa. Idan ke baki san ciwon ta ba, ni na sani. Ina kika tura min ita?" Kawar da kai ta yi can gefe sannan ta ce, "Kakanninta ta tafi gaidarwa. Amma kin san bana barin ‘yata fita ita ɗaya, yanzu ma ba ita kaɗai bace ba." Kallo ya bi ta da shi tsawon wani lokaci sannan ya ce, "Me kike nufi? Akwai abin da kika shirya Khadija. Kar ki raina min hankali, ki fito min da ‘yata, idan ba haka ba zan miki wulaƙanci a nan gurin." "Na nawa kuma? Ai daman kai wulaƙantacce ne mara adalci, wanda bai damu da damuwar wani ba. Ai ba yau kika saba min rashin kunya ba, ba zai zama baƙo a wajena ba. ‘Ya dai tawa ce kuma wallahi dole ki bani." Tsaki ta ja sannan ta juya ta shiga gida. A fusace ya koma motarsa ya zauna yana mai zubawa hanya ido tare da zuba wuci. Misalin 5:30 na yamma motar Ahmad ta faka a ƙofar gidan Khadija. Ganin motoci ƙofar gidan har biyu ya sa shi dakatawa tare da zuba musu ido. Shi ma Alhaji Usman da saurinsa ya sauka yana ƙoƙarin tunkaro motar. "Wayyo uncle, ga Abba na." "Abbanki?" Hango shi yana tahowa, don haka ya fara ƙoƙarin buɗe motar yayin da Sama ta yi saurin riƙe hannunsa, "Uncle, kar ka fita don Allah. Babana ya ce ko magana kar na yi da kai." Jim ya yi tare da gyara zamansa, ita kuma ta fara ƙoƙarin fita. Dakatar da ita ya yi ta waigo. "Kina nufin duk abin da kika sani na sai miki, duk abin da kika sa ni na sai miki nan za ki bar min?" Ganin abanta yana dab da ƙarasowa, ido cike da ƙwalla ta ce, "Ka ɓoye min, wata rana zan dawo." Fita ta yi da saurinta cikin dakiya. Take wa abbanta fara'a. Ko kallonta bai yi ba, ƙoƙarinsa ya isa motar. Gaban motar ya tsaya, sai dai babu halin ya ga wanda ke ciki. Ƙwanƙwasawa ya yi yayin da Ahmad ya tsaya ƙyam kamar gunki. Zuciyarsa cike da ɓacin rai. Ganin ba zai daina ƙwanƙwasa motar ba ya ja motarsa ya bar layin. Ƙwafa Alhaji Usman ya yi sannan ya nufi sama a fusace. "Wane ɗan iskan ne ya sauke ki? Wane ɗan iskan ne ya sauke ki Ummi? Tukwicin da zaki bani kenan?" Idonta cike da hawaye ta ce, "Abba, direba ne aka ce ya kawo ni gida." Mari ya kwasa mata, ta dafe gurin. Duk abin da ake Khadija tana laɓe daga zaure tana gani, tare da share hawaye, jan ta ya saka a mota. Sai da Khadija ta ga wucewarsu sannan ta koma gida tana share hawaye. Inna ta sanarwa sun wuce sannan ta koma ɗakin da ta ci kukanta ta ƙoshi. Zaune yake a ƙasan ɗakinsa na gidan Hajja, sayayyar da yawa Samha ne zuba a gabansa, kallon kayan kawai yake yana share hawayen da ke zubo masa na gefen ido, tare da haɗiye wasu yawu masu zafi. Cikin idonsa babu abin da yake gani sai yarinyar, yadda ta yi ta nishaɗi tana ɗaukan duk abin da ranta ke so. Gashi mahaukacin ubanta ya ɗauke ta, komai bata sa a bakinta ba. Duk da cewa ya san ko gidan ubanta duk abin da take so shi take ci, amma ya so ta sa wannan kayan a bakinta. Sosai yake jin haushin dukanta da Usman ya, kamar daga sama ya ji maganar Hajja. "Yaro, ni na rasa me kake yi haka? A ce tun yamma ka zauna ka tasa kayan zaƙi? Baka je sallah ba ma, ka je sallah ma kuwa?" "Na je mana, yanzu na dawo." Idonsa ta kalla jawur da yadda yake magana cike da haushi ta ce, "A huce haka yaro. Ka ɗaga hankalinka, ka ga yadda idonka ya ja ma kuwa?" "Haushi na ɗaya Hajja, ban ci uban shi ba." "A'a, ka dai ba a hankali yaro.
Ka sani ko wata rana ya baka Samha ka aura? Haba da yaje, kin taɓa ganin mutum ya auri ‘yarsa? Sosai ma kuwa yaro. Na nawa aka yi? Ai irin wannan soyayyar ta ma fi daɗi. Yanzu ba gashi duk hankalinka ya tashi ba har kuka fa kai yau. Cikin sauri ya kalli Hajji, haba Hajjiya, ni ɗin in rasa akan wadda zan yi kuka sai Fatima? Baka cikin hayyacinka. Ka dawo yaro, wannan ba wani abun ba ne. Kai ma ranar ai ka sa Khadija kuka. Ita ta ga damar yi ai Hajja. Murmushi Hajja ta yi sannan ta ce to ai shikenan tunda ka musa min, amma ni dai na hango wani abun. Fita ta yi ta rufe masa ƙofar bayan ta ya bi da kallo sannan ya ce lalle Hajja. Lalle Hajja, da ma uwar kika ce ai da yafi. Gado ya hau ya kwanta, sanyi yake ji sosai, lokaci ɗaya zazzaɓi ya rufe shi. Kwanansa 4 kwance bai da lafiya, ko abinci baya iya ci. Ranar da ya cika kwana 5 kwance, ‘yan gidan su Khadija suka zo gaida shi, yara da manya, mota biyu suka yi, sosai ya ji daɗin hakan. Ranar ya ɗan fara jin sauƙi, a ko babu wanda ya kai ta farin ciki. Ganin yayyanta tare da iyalansu sun zo duba jikin Ahmad, ciki har da Khadija. Ina Ahmad fa? Ko yana gidan nasu? A'a Alhaji, yana ɗakinsa, bai gaya maka bai da lafiya ba? Ban gane bai da lafiya ba Aisha. Bai da lafiya shine ba a buga waya an gaya min ba. ‘Yar dariya ta yi, to ai ni gani ne ba ƙaramin yaro ba ne ba shi yasa, sannan ciwon nasa ma neman rigima ne yake yi. So yake rigima da tsohon mijin Khadija. Wace Khadija? Taki? Eh, ka san sun rabu da mijin tuni. Ya kawo yarinyar wajen uwarta shine wai dan me zan ɗauke ta a ranar. Wai ka ji fa, in ji yaro. Tun da aka tafi da yarinyar in baka labari har hawaye. Allah sarki, tausayi ne da shi, ba wani tausayi Alhaji. Ni na fara tunanin son yarinyar yake yi kawai. Kika ce ‘yar wajen Hadiza ce? Eh, ai ta girma fa ‘yar. Ina ga fa za ta yi 16. Ranar nan suka kusan wuni da ita. Ranar a nan suka kusan wuni da ita. Ai na ga abu ranar. Zan so ka ga yadda yake mata kamar ba yaro ba. Cikin rarrashi yake magana da ita, ita ma da alama ta shaƙu da shi sosai. Murmushi Alhaji ya yi, ai ta masa ƙanƙanta. Lallai girma ba wuya, ai kin san shi da Khadija suna shiri sosai. Ina ga dai a ‘ya ya ɗauke ta, shi yasa zai yi aure kwanan nan. Haka kake gani, ni na fi ganin yana son ‘yar nan ta Khadija. Dan baka ga yadda yake mata ba ne. Da wa Ahmad yake wasa a gidan nan? Dama can gidan yaya, dama dama ma can gidan yayan. Amma wannan yarinyar ta ce wancan ta ce wancan, abin mamaki Ahmad ba kyara bare hantara, sai dai kiga ya kwashe da dariya. Bana tunanin wani abu, ‘yar Hadiza ai ‘yarsa ce, haka kake gani, ni kuwa ine masa sha'awarta. Ahmad yana da mata. Ki ajiye ra'ayinki a gefe. Lale lale Ahmad, sauƙi ya samu. Rabon da in ganka gidan nan tun ranar da Fatima ta zo aka ce zazzaɓi ya kama ka ko? Mura ce inna, amma ai na samu sauƙi, ya gidan komai lafiya ko? Lafiya lau Ahmad, ya hajiyar taka? Lafiya lau, na san yanzu baba baya nan ko? A'a, ina za ka same shi da uwar ranar nan, yana kasuwa. Haka ne, Khadija fa tana nan. Ranar sai ka ga rashin mutuncin Usman. Ba komai ina, ‘yarsa ce ai, wata rana sai labari. Ƙwarai kuwa, mai labarin ma ba sai an gan shi ba. Miƙewa ya daga tsugunnen da yake ya ce bari ya shiga ciki. Kamar daga sama ta ga ya faɗo mata ba tare da ya sallama ba. Cikin sauri ta jawo hijabi ta sa, kasancewar babu kayan kirki a jikinta. Ahmad, wai kai me yasa baka sallama ne? Wani irin kallo ya mata sannan ya ce ki ce dai me yasa ban ba na miki sallama? Ina da dalili amma amsar sai ranar da muka kasance mu biyu. Ya wuta haɗiye sannan ta ce ku biyu kai da wa? Kar ki sake min rainin wayo, kin san abin da nake nufi. Ina dan ma baki gane ba, ki tsaya ki nazari, duk abin da zuciyarki ta fassara miki to wallahi kar ki yi tantama, hakan nake nufi. Yawu ta sake haɗiyewa a karo na biyu sannan ta ce shikenan na ji, je ka. Ni ɗanki ne ko ke kika kawo ni? Da kaina na shigo kuma sai sanda na niyyar fita. Cikin ido ta kalle shi, shikenan ai sai kai ta tsayuwa daga nan har Mahadi ya bayyana, fitsararre kawai. Kar ki sake kirana da wannan sunan, ni ba sa'anki ba ne. Ganin yadda yake zare mata ido ta yi saurin cewa na bari. Kwafa ya yi sannan ya ciro wayarsa ya miƙa mata. Amsa ta ta riƙe a hannunta tana kallon sa, me zan yi da wayarka kuma? Baban Fatima za ki kira ki gaya masa ai ‘yar ba shi kaɗai ya samar da ita ba, don haka ya cire kason shi ya ba mu namu.
Wani irin kallo ta masa sannan ta ce, "Maganar ba ta wuce ba ashe? An fi sati fa Ahmad, ina za ta wuce? Na ga alamar baki damu da Fatima ba. To ya kake son na yi? Yadda na ce haka za ki yi. Kina iƙirarin kin wuce ni ta fannin aure amma na fi ki sanin dabarun zaman duniya. Don haka daga yau kar ki ƙara ce min yaro. To na ji, je ka. Ke kika kawo ni Khadija? Ni na kawo kaina, don haka ni zan fita lokacin da na so. Ahmad, wai kowane irin mutum ne ba ka jin kunya hala. Da can ba haka kake ba, yanzu duk ka zama wani iri. Girma ne kawai Khadija, ko baki ga alamu ba? Ni ko na gani. To Allah ya shirye ka, ka je don Allah. Dan ni yanzu tsoro kake bani. Kansa ya shafa tare da faɗin, tsoron me? Ko kina tsoron kar in miki ba daidai ba? Ai ni ba ɗan iska ba ne dan na san abin da nake. Ahmad, wai me ya hau kanka ne? Ni kake gaya wannan maganar? Wace magana ce? Maimaita in ji. Haɗe rai ta yi sosai sannan ta ce, tsakani da Allah kana cutar da ni Ahmad. Ni ba wasa nake da kai ba bare ka ce ballantana kalamanka suna min tsauri dan ƙaramin yaro da kai duk ka fitsare idonka, duk wasu kalaman ka marasa daɗi na san su. Wallahi ban taɓa sanin kai jarababbe ba ne sai yanzu. Matarka ta shiga uku, ka dinga wani rurrufe ido kamar munafiki. Ke ma haka naki idon suke, ban sani ba ko ni kike kashe ma. Kai, Allah ya kyauta. Kai wai tsaya, meye nufin ka ne? Duk abin da zuciyarki ta raya miki, kar ki tantama haka nake. Ahmad, ka bar min ɗaki, ka ishe ni. Ba zan fita ba har sai kin yi abin da na ce. Wai kana hauka ne? Ganin inda ya kankance mata ido yasa ta ce, to ai sai kai ta zama daga nan har Mahdi ya bayyana. Lokaci bai yi ba Hadiza, yanzu za ki yi abin da na ce ko kuwa? Miƙewa kawai Khadija ta yi yayin da Ahmad ya saurin tare ƙofar. Ina magana za ki fita? To wallahi ki fita ki gani sai na baki kunya cikin bainar jama'a. Sai na miki abin da tun da aka haife ki babu wani ɗan iskan da ya taɓa miki Khadija. Cikin tsananin fushi Khadija ta ce, wallahi Ahmad zan ci ubanka. Ni ba tsararka ba ce, ka shiga hankalinka na gaya maka. Ubana ya fi ƙarfinki. Kuma ki karya doka ta ki gani, wallahi sai kin yi kukan baƙin ciki kan abin da zan miki. Baki iya komai ba sai zagi, idan za ki yi zagin ki yi kai tsaye ki ce ni da kin ga yadda ake aiki da cika wallahi duk wanda ya fasa. Tsintar kanta ta yi da yin ƙwalƙwal da ido ta ce, Ahmad, ni ɗin kake gayawa haka? Wai don Allah in tambaye ka, me yasa kake min haka? Kina neman sulhu ne? Jim ta yi zuwa can ta ce i. Murmushi ya sannan ya tsaya sosai tare da zura hannunsa cikin aljihu yana ƙoƙarin fita ɗakin ya ce, ki shirya min zama na musamman domin saurarar abin da ke cikin raina. Allah ya sa ki fahimci irin shirin da nake magana don na ga ke ba kya ganewa. Me kake nufi? Duk yadda zuciyarki ta kawo miki haka ne. Ficewa ya yi yayin da ta haɗiye yawu tare da kama bakinta cikin tarin mamaki. Cikin dare Ummi kwance ta kasa ko da rintsawa, tunanin mamanta take yi tare da uncle ɗinta, wanda duk cikin 'yan uwan mamanta shine wanda ta fi sani fiye da kowa. Uncle ɗin ta fi tunawa domin shine wanda ya fi kula ta, kusan shine abokin hirarta. Duk sanda suka haɗu suna jimawa suna hira sosai take jin nishaɗi idan tana kusa da shi. Yanzu ɗin ma Uncle Ahmad ne take tunawa tana share hawaye, bata ƙi ta koma gidan ba baki ɗaya saboda shi. Tunda ta dawo kowane motsi sai Uncle take tunawa yayin da abbanta ya fushi mai tsanani da ita. Ko gaisuwarta baya amsawa. Alhaji Usman zaune a falon shi ya ɗaura ƙafa ɗaya kan ɗaya sai faman karkaɗawa yake yi. Abubuwan da suka faru ne a baya suka yi ta dawo mishi. Ba komai ya haddasa wannan ba illa ganin Khadija da ya yi. Tsanar Ahmad ne mai tsanani ya sake shiga ransa. In har zai tuna Khadija sai ya tuna Ahmad, yayin da ɓacin ransa yake tsananta. So da yawa yakan yi iƙirarin ƙin tuna ta amma hakan baya yiwuwa saboda soyayya ce wadda aka gina ta tun ƙuruciya. Wannan abin ya sa yake ƙin Ahmad sosai. Tsaki ya ja tunawa da ya Ahmad ya fita da Ummi yawo alhalin sai da ya gargaɗe ta. Cikin fushi ya miƙe ya nufi ɗakin da sai dai abin mamaki. Da sa ƙafarsa ya ji siririyar murya tana faɗin, wayyo uncle ɗina. Cikin shashshekar kuka take magana, a hankali ya ƙarasa da nufin ɗago ta. Zafi rawa ya ji jikin nata, zama ya tare da ƙura mata ido, mamana ba ki da lafiya ashe? Lafiya ta lau Abba, sanyi kawai nake ji. A'a mamana, ba na son ƙarya. Na ji kina kiran uncle ɗinki, kina nufin Ahmad?
Satar kallonsa ta yi sannan ta ɗaga kai. Jim yayi zuwa can ya ce, Ummi, da kin san waye Ahmad da baki shaƙu da shi ba. Da kin san illar da ya min da ko sunansa aka kira sai kin bar wajen. Ahmad da kike gani fitsararre ne, na tsane shi fiye da tunaninki. Da haka ina son tun wuri ki sa zuciyarki tsanarsa tun kan ranki ya ɓaci. Ahmad ba mutumin kirki ba ne ba. Shiru tai tana nazari, yau abbanta ya ce uncle ɗinta ba mutumin kirki ba ne. Jim tai tana tuna irin nasihar da Uncle Ahmad ɗin ke mata musamman kan suturta jikinta tare da kare mutuncin kanta. Ka san saurin me nake? Ta ya zan sani tunda ba gaya min kai ba? Sauri nake za ni babban gida. Yau akwai zama na musamman tsakanina da Khadija. Khadija? Amma ta yi aure yanzu ko? Ina fa? Ta tsaya jira na in ƙara girma. Me kake nufi? Kana nufin ka ce kai ma baka fahimce ni ba? Ta ya zan fahimta Ahmad? Ina son Khadija Galadima sosai nake jin ta cikin raina. Ina ji a jikina ni ne mijinta. Dariya wadda aka kira da sunan Galadima ya kwashe da ita sannan ya ce, Khadija, ai ta maka girma wannan ai wani irin tsaurin ido ne wannan. Kai ma haka zaka ce min? Me zai gagare ni Galadima? Ko an gaya maka wajen daban-daban ne? Kafaɗa Galadima ya ɗage, a'a babu wani bambanci, kawai dai na fi son ka auri yarinya wadda ruwan jikinta bai ƙone ba. Ita nake so Galadima, ni a wadace nake ai. In nata ya ƙone ai nawa na nan ko? Tafawa suka yi tare da fashewa da dariya ga baki ɗayansu. Yayin da Ahmad ya ce, yau zan faɗa wa Khadija abin da na jima ina ɓoyewa. Ka san me Galadima? Sai ka faɗa. Sai na gama kashe mata jiki zan gaya mata ta yadda idan an ce ta gaya min zance, in an ce ta gaya min zancen ba za ta iya ba. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.